Ilimi kullum matarka tana ganin ka da littafi, sai ta ɗauka wannan littafin kishiya ka yo mata. Amma ita ma kana bata ta duba, kana karanta mata abin da ke cikin littafin, tana jin daɗi. To wata ran ma bata ganka da littafin, ta ce, "Wai malam, ina littafin nan da ka fara karanta min ran nan? Ɗauko mu karanta." Saboda haka jawo ko gayyato ko shigo da matarka cikin abin da kake yi na kasuwanci zai sa ta san cewa ashe wahala kake sha a kasuwan nan. Kana gaya mata halin da ake ciki, wata ran an ci riba, wata ran an faɗi, wata ran an samu, ga yadda kasuwa take juyawa, ga lokacin da kaya suke tashi, ga yadda farashin su yake sauka. Gaya mata waɗannan zai sa ta san cewa lalle ba ƙaramin aiki kake a waje don ka kyautata mata ba. Haka nan mai koyarwa kullum ya zauna da matarsa, yau na koyar da madda kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ɗalibai sun fahimta. Ita ma sai kaga hankalinta ya dawo kai. Saboda haka saka matanmu da ba su dama da shigo da su cikin al'amarinmu yana sa jikinsu ko yanayinsu ko farin cikinsu ko jin daɗinsu ya zama ya ƙara, wato ya ƙara kyautatuwa, kuma ya ƙara ingantuwa, kuma ya ƙara zama cikin wato kwanciyar hankali. To wannan yana cikin yanayi da wato yake na kiran mace ko miji da suna mai daɗi, yin tafiya tare ko zuwa unguwa da iyali, yi ma iyali rakiya ko tarba daga wani waje. Wannan shi ma yana cin abin da muka karanta, shine na 13, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna mana aikace lokacin da Safiya ta kai masa ziyara yana itikafi. Ya tashi ya mata rakiya. Gashi mai itikafi baya fitowa daga masallaci, amma Annabi alaihi salatu wasallam ga ba zai ba matarsa ta kawo masa ziyara kuma sannan ta koma gida ita kadai ba. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattaka mata, ya mata rakiya, ya ce, "Ku tsaya inda kuke, wannan da kuke gani matata ce Safiya." Ya ce musu saboda inna shaytana jiri min ana majarad dami. To kaga wannan ya nuna mana rakiya ga iyali ko tafiya unguwa tare ko abin da ya kama da haka yana cin abin da ke ƙara kusanci tsakanin juna. Yi ma iyali, yi wa al'umma wasiya da kula da iyali. Abu na 14 shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nanata, yakan maimaita, yakan ƙara nanatawa ga sahabbansa, ya kuma nanata don su kai wa al'ummansa cewa lalle ya kamata wato mutum ya zama yana yin kyakkyawan wasiya da kulawa da iyalansa. Ya ce, "Ina muku wasiya da ku kula da iyalanku." Kuma wato wannan mace da ka ɗauko daga danginta, daga 'yan uwanta, daga garinsu, daga yankinsu, ka kawo ta cikin gida, to ka shina amana ka ɗauko. Wajibi ne ka kula da wannan amana, ka girma wannan amana, ka mutunta wannan amana, domin kai ma kana son wata ka haifi ya kai mata tarbiyya, wani ya zo ya ce yana so, kuma kana so in ka bashi ya riƙe maka ita da kyau. Sannan kiyaye yanayin abokin zama. Abokin zama kowa kan zo da halinsa mai kyau, kan zo da halinsa mara kyau, kuma yakan zo da kasancewarsa ɗan adam, kuma ɗan adam ɗin mace ko ɗan adam ɗin namiji akwai inda yake da kamala, akwai inda yake da tawaya. Ba zai yi a samu mutum 100% ba, za a samu mace 100% ba, ba za a samu namiji 100% ba. Ko akwai percentage ɗinsa na haƙuri da gaskiya da amana da juriya da kaza da kaza. Akwai 18 ɗin an kai shi sai ya yi fushi, ko sai ya faɗi wata magana, ko sai ya ji ciwo, ko sai ya yi hargowa, ko sai ya yi hatsaniya, ko sai ya ɗaga murya, ko sai ya yi kaza. To waɗannan yanayin duka yakan faru ga namiji da mace. Wani ya fushi ya sauko da wuri, wani mai saurin fushi mai saurin saukowa, wani mai nisan fushi mai nisan saukowa, wani mai saurin fushi mai saurin saukowa, wani kuma mai saurin fushi mai nisan saukowa, wani kuma mai nisan saukowa mai saurin fushi. Gashi nan haka zaka gani, wani mai faɗa, wani mai haƙuri, wani mai juriya, wani mai haɗiyewa, wani mai riƙo, gashi nan wani mai mita, ko namijin ko matar, halaye daban-daban sukan bambanta. To in kaga cewa abokin zamanka yana da wasu halaye da kake jin daɗi, kuma yana da wasu halaye da baka so, to waɗannan masu kyan su goge waɗancan munanan. Innal hasanatu yuzhibuna sayyi'ati. Kuma la yafraq mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar. Kada mumini ya kyamace uwarsa mumina idan akwai wani hali da baya so nata, to a gefe guda zai ga kuma akwai wani hali da take wanda yake burgewa, to wanda yake burgewan ya zama shi ake kallo, ba wancan na gajiyawan ba. Lallashi da kwantar da rai ga iyali. Wata ran akan samu mace ta yi fushi ko namiji ya fushi, don kowa shi ma ɗayan ya fushi shi ke ga gaba ta ɓarke a cikin gida. Muna yara akwai wani abu da muke yi, shine kullawa da kwancewa. Idan abokinka ya ka gaji da abota da shi, sai ka ce, "Zo mu kwance." Sai haka da ɗan yatsa, sai a ɗan yatsa, sai a kwance, wai an kwance abota, yanzu kowa ya kama gabansa. In kuma ranar da aka so a shirya, sai a ce, "To zo mu ɗaura." Sai a zo a sa ɗan yatsa sai a ɗaura. To wasu lokuta a cikin gida ma tsakanin miji da mata sukan kwance, wataran kuma sukan ɗaura. Sai kawai mace ta ga mijin nan, ni na gaji da ganinsa kawai, shi baya zuwa ko ina, baya tafiye tafiye, baya nan da nan, yana kullum yana cikin gida, ta gaji da ganinsa. To kai ma ka dinga bata iska. Wata ran ita ma ta dinga, sai ka ga cewa ka dawo ana murna da dawowarka. Ka ƙirƙiri tafiya wata ran kawai ka je ka wuni a wani guri, a ce ina kake, ka dawo ana murnar ganin ka. To wannan lallashi da kwantar da hankali da wannan yana cin abubuwa da ake son mutum ya kiyaye. Kiyaye yanayin abin zama da kuma lallashi da kwantar da hankali ga iyali.
Yi wa iyali addu'a da ruƙuya a lokacin rashin lafiya. Annabi alaihi salatu wasallam ya wa Nana Aisha addu'a kuma ya mata ruƙa a lokacin da bata da lafiya. Wannan yana sa mace ta ga mijinta ya tsaya a kanta lokacin da bata da lafiya, ka bata magani, ka kai ta asibiti, ka kuma yi mata addu'a, kuma ka yi mata fatan alheri, kuma ka nuna ciwon nan kamar a jikinka yake. To ko bata warke ba, za ta ji daɗi a ranta. Sannan shiga cikin ayyukan gida ga mai gida a wasu lokuta. Abin da yasa nace a wasu lokuta, shi ma mai gida yana da nasa aikin na waje, mace tana da aikin ta cikin gida. Amma matan Annabi alaihi salatu wasallam sun gaya mana duk da yawan ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, amma wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin harkokinsa na gida. Kana fi mihnati ahlihi, yakan shiga cikin harkar iyalin cikin gidansa, wanda wannan yakan faranta wa mace rai. Mihina shine hidima, wato cikin aikinsu ko hidimarsu ko abin da zai gyara su. Shi yasa aka ce fi mihnati ahlihi. Kana nabiyyu yasna'u, aka ce ma kana nabiyyu yasna'u fi baitihi. Aka tambaye na Aisha, wai idan manzon Allah alaihi salatu wasallam ya shigo gida me yake? Tace kana yakunu fi mihnati ahlihi. Tace ya kasance yana kasancewa, shine kana yakunu, ya kasance yana kasancewa fi mihnati ahlihi. Fa iza hadaratu salatu kharaja ila salati, in lokacin sallah yayi sai ya fita ya tafi sallah. Haka yakan tsaya wato ya kula da wato a wata ruwa take cewa ma kana illa bashara min al-bashar yufli sauba wa yahlibu shata wa yakhdumu nafsa. Ita Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai daraja, yafi kowane mutum daraja, amma dai mutum ne a cikin mutane ko ba mai darajarsa alaihi salatu wassalam. Amma yakan ɗinke tufarsa, yakan tatsi madara daga tunkiyarsa, yakan kuma yi wa kansa hidima. Ba shi da wata damuwa da zai zauna yana ta shan kunu yana ɓata rai ba a kawo masa abinci ba, ya je ya ɗauko. Ba a share masa sai ya share, ba a wanke ba sai ya wanke, ba a ɗauke ba sai a ɗauke. Mutum ba zai zauna ya ci abinci yana sakace wai sai an zo an ɗauke kwano ba, ya ɗauke ya kai can. Ka gani in ba a zuba maka ruwa ba, tashi ka zubo da kanka. Wani yana jin kishirwa amma yana ta fushi, ina kike ki kamun ruwa ba, tashi ka tafi firji mana ka ɗauko, ko ka tafi tukunya, ko ka tafi randa ka ɗebo. Me na sai an yi rigima kan ɗebo ruwa? Ita ma mace wata kunya za ta je ta ga ka ɗebo da kanka. Hawa mai gida da kanka, ce to ai na ga kina aiki ne. Ɗebo ba ta fushi ba ce, ta kai ma tana wani aiki ne, kai ma ka rage mata wani aiki. Wannan yana cikin abin da in dai ana son a daɗe ana tare, to dole ne sai an yarda cewa fa za a saba, za a shirya, za a ga damuna, za a ga rani, za a ga bazara, za a ji zafi, za a ji sanyi, za a ji ɗaci, za a ji zaƙi, za a hau tudu, za a shiga gangare, za a faɗa ruwa, za a faɗa wuta. Duk wannan wutar fa ba ta mai ƙonewa ba, wutar rayuwa da sanyin rayuwa da zafin rayuwa da bazarar rayuwa da ranin rayuwa da damunar rayuwa da ɗacin rayuwa da zaƙin rayuwa da tsamin rayuwa da bashin rayuwa, duka sai an gamu da waɗannan, har da ƙanshi da warinta ma. Duka rayuwa tana da waɗannan siffofi, da muninta da kyanta da baƙinta da farinta da dariyarta da kukanta, duka a haɗe ta gaba ɗaya a tafi tare. Kada a ce kawai ai abota ce ko kuma zama ne na iya lokacin da kowa ke jin daɗinsa. In an daɗe an daɗe, to dole fa sai an haɗa da haƙuri. Nuna haƙuri da juriya da kau da kai ga wasu halaye na iyali, wannan babban al'amari ne wanda shi ma an kawo misalai daga rayuwar Annabi alaihi salatu wasalam. Duka abin da muka kawo fa ba wai sababbin abubuwa ba ne, ba ƙirƙirarru ba ne, rubutattu ne, tabbatattu ne a hadisai ingantattu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata su ga iyalinsa, wanda kuma duk za ku ji hujjojinsu da dalilansu. Sannan wato taimakawa iyali wajen a hawa ko sauka daga kan abin hawa. Wannan wani abu ne da yake mai ban mamaki, wanda na Safiya a cikin hadisin Bukhari mai lamba ta 2893 da ruwayar Muslim mai lamba ta 365, cewa Nana Safiya tana son za ta hau kan raƙumi, in ji Anas, ita fara aitun nabiya ya hawilaha wara'ahu bi iba'atin, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mayafi ya kange ta wato ta baya. Sun majalisu inda ba'irihi, sannan ya zauna nan inda raƙumin yake, fa ya za'u rukubatahu, sai ya sanya gwiwarsa, wa tada'u Safiyatu rijlaha ala rukubatihi hatta tarkaba. Annabi wato wannan abin Turawa suna yaudara mu da wasu abubuwa guda uku cewa ba ma wa mace abu uku. In zai fita gida sai ya ce mata "I love you", ya mata kiss. Na biyu, in an zo za a shiga mota sai ya zagayo ya zo ya buɗe mata. Na uku, idan zai gaisuwa sai ya fara gaisar da mata, ladies and gentlemen, sai ya fara gaishe da mace. To wannan abin uku sai suke mana gori, ai mu addinin mu ba girmama mace, saboda su suna buɗe musu ƙofa in za su shiga mota, sannan kuma suna gaishe su a cikin taro su ce ladies, sannan su ce and gentlemen, ba a cewa gentlemen and ladies. Sannan kuma in za su fita gida suna musu kiss, suna cewa "I love you, hi hi hi", sai an dawo. To waɗannan kaɗai gaskiya muna da waɗanda suka fi waɗannan a musulunci. Ga dai aikace cewa Safiya tana son ta hau kan raƙumi, raƙumin nan kuma yana da tsawo, dole sai an taka wani abu za a hau kan raƙumin nan, babu kuma wani abu mai tudu da za a taka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sa mayafinsa ya kare inda za ta hau din, sannan ya sa kafarsa ya tsaya, ta kawo kafarta ta taka kan cinyarsa ta hau kan raƙumin. Wannan ai wato wannan ƙarshen ƙoli ƙolin ma, wannan ya fi buɗe mota. Duk abin da za ka wa mace a duniya ka gama mata, wani kai mata wannan ka gama, kuma a cikin kuma a inda mutane za su gani ma su gaya wa duniya. Wannan hadisi kuma Bukhari ya rawaito shi, ka tafi hadisi mai lamba ta 2893 a cikin Sahihul Bukhari, ko ka tafi hadisi mai lamba ta 365 a cikin Sahihu Muslim, zaka samu wannan kisa. Fa Rasulullah ya da'u laha rukbatahu litas'ada alaiha wa tarkaba. Yace ka duba koli kolin wato nuna kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ko mutunta iyali, yadda ya sanya kafarsa ko sanya gwiwarsa, matarsa ta taka ta hau kai. Wa haza gayatu tawadu'i war rahmatu wal ihsani fi mu'amalati zawja. Wannan shine koli kolin ƙarshe wajen kankan da kai, kuma koli kolin ƙarshe wajen nuna rahama da kuma nuna kyautatawa cikin mu'amala da iyali. To shi zan ce muku duk waɗannan abubuwan da muka kawo akwai hadisai, akwai lamba hadisan, akwai inda suke, akwai sharhin da malamai suka yi wa hadisan, ba wai abu ne kawai da zaka ji su da nauyi ba. To waɗannan abubuwa guda 20 shine wato topic ɗinmu na yau ga baki ɗaya. Yanzu mun ji su a dunkule, saboda haka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne mu kawo hujjarsa da dalilinsa daga Alƙur'ani ko daga hadisan manzo Allah ko daga tafan tarihi da suka tabbatar mana da wannan ya yiwu ko kuma mai yiwuwa ne a sake nanata shi a tarihi idan akwai buƙata haka. Na farko shine mun yi magana akan cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya kasance wato yakan ba wa iyalansa cikakken lokaci. Wannan mun kawo hadisai da suka tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu yana ba wa iyalansa cikakken lokaci, wanda akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya salla asuba yakan zauna a inda ya salla, sai mutane su zauna su kewaye shi har sai rana ta fito, sannan ya shiga wajen iyalansa, kowace ya dinga bin su daki daki yana musu sallama kuma yana musu addu'a. Idan kuma ranar wacce take da rana ce sai ya zauna a kasance a gurinta. Wannan Imamu Tabarani ya toshe fil Mu'jamul Awsat, shine mai lamba ta 8764, kuma Hafiz ya sakata anhu Hafiz ibn Hajar Asqalani. Sannan a kowace rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon rana yakan je wajen iyalansa domin ya musu sallama ya musu addu'a. Haka nan a ƙarshen kuma rana, wato yamma kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna tare da su su tattauna, kuma yakan kwantar musu da hankali. Nana Aisha Allah ƙara mata yarda a wannan hadisi na biyu, wanda shi kuma Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5216, Muslim mai lamba ta 1473, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance idan ya fito daga sallar la'asar ko ya gama sallar la'asar yakan shiga wajen iyalansa ya zo kusa da su inda suke. Ma'anan ya dunumi ihdahunna shine yakan zo ya sumbace su ya rungume ta ba tare da mu'amala aure ba. Wannan shine abin da mai Umdatul Qari ya fassara ma'anan yana zuwa kusa da ita. Haka Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari shi ma ya kawo wannan cewa allazi kana yaqaw fi awwalin nahari, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma iyalansa a farkon rana salamun wa du'a'un mahd, wato yakan yi musu sallama ne ya musu addu'a. Wallazi fi akhirihi ko ma'hu julusun wasti'nasun wa muhadasatun. A ƙarshen yamma kuma idan ya zo wajen iyalansa yakan zo ne ya zauna tare da su a hira, sannan kuma ya kwanta musu da hankali ya ɗauke musu haso. Nana Aisha take cewa qalla yawmun illa wa huwa yatufu alaina jami'an. Kaɗan ne ƙwarai zaka samu wata rana ta wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo duka gurin mu, wato ya zo ya gaishe, ya zo kusa da mu ba. Fa yadda nomin kullum ra'atin min ghairi masis, zai zo kusa ko ta kuce mace ba tare da mu'amala aure ba, hatta ya buluga ila lati huwa yawmuha fa yabita indaha, har sai ya je wajen wacce ita ce mai kwana a ranar, sai kuma a kwana a ɗakinta. Wannan yana cin Abu Dawud shi ya rawaito mana mai lamba ta 2135 a cikin Sahihu Abi Dawud, yana nan mai lamba ta 1852. To sannan abu na biyu da muka kawo shine maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wa iyalinsa cikakken haƙƙinsu. Shi ma wannan mun dogara ne da hadisin Imam al-Bukhari mai lamba ta 268 da kuma lafazinsa ne da riwayar Muslim mai lamba ta 309, cewa Anas yake cewa annan nabiyya kana ya tsufa ala nisa'i fil lailatul wahidati. Annabi sallallahu alaihi wasallam a dare guda yakan zagaya duk ya ga halin da iyalansa suke ciki. Walahu yawma izin tis'u niswatin, a lokacin matansa tara. Amma Qatada yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi cikakken lafiya, ya bashi cikakken ƙarfi, ya bashi cikakken yadda zai gamsar da iyalansa, kamar da ya zo a cikin wannan ruwaya ta Bukhari.
Haka nan wato wannan dangane ga haƙƙi kenan masu gudun iyalansu, masu ƙaurace ma iyalansu, masu nisa da iyalansu, masu barin iyalansu su kaɗai ba tare da kulawa, ka rabota da danginta da iyayenta da ƴan uwanta, ka kawo ta wani guri ka aje ta, ko ba ta ganin ka ko ba ta samun buƙatunta na aure, wannan akwai matsala babba a ciki. Shine ma Imamu Nawawi yake cewa fi haza annahu yustahabbu lil insani idza ata manzilahu an yusallima ala imra'atihi wa ahlihi. Wannan an so idan mutum ya zo gida, wato ya yi wa iyalansa sallama, ya wa matarsa sallama, kuma ya wa iyalansa sallama. Yace assalamu alaikum, kaifa antum ya ahlal baiti. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma iyalansa in ya zo. Fa yaquluna bi khairin ya rasulullah, kaifa wajadta ahlaka? Fa yaqulu bi khairin. Kaga wannan abu ne mai kyau. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1428. Haka nan muka koma ɓangare na uku, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cika alƙawari ne da kuma wato halacci ga iyalansa. Shine muka yi magana kan Nana Khadija, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe ta, ya mutunta ta, ya girmama ta. Hanna na Aisha tana cewa ban yi kishi akan wata mata daga cikin matan Annabi ba kamar yadda na nuna kishi ga Nana Khadija. Ban taba ganin Nana Khadija ba, in ji ta. Tace amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawan ambatonta, hakan ma yanka tunkiya, ya wato yanyan, ya sa a yanyanka shi abin nan gunduwa gunduwa, ya aika ma wato ƙawayen Nana Khadija. Take nake ce masa wai kai babu wata mata a duniya sai Khadija ne? Sai ke cewa ai ta kasance, ta kasance kuma akwai ɗa tsakaninmu da ita. Wannan ya isa kaɗai ya nuna mana yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna matsayin na Khadija da kuma yadda ya mutunta ta. Akwai dalilai masu tarin yawa da ruwayoyi tili, amma wannan kawai ta isa ta zame mana dalili akan abin da muka faɗa cewa akwai shi.